Sauti na 14, tarbiyyar yara, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. A lokacin da mace take da ciki, yana da kyau a kula da ita kulawa ta musamman. Idan tana zaune ne a gidan surukanta, surukan su kula da ita sosai. Kada iyayen mijinta ko abokanan haya a gidan ya zama suna ɓata mata rai. Sannan mijinta ma duk halin da take masa yi haƙuri, domin wani lokaci ciki yakan sa halayen mace su canja, ko dai su zamanto lokaci hali mai zafi sosai, ko kawai ta tsiro da abubuwa daban-daban waɗanda zai zamanto mijin zai ga kamar takurawa ce gare shi. Ya sanya haƙuri, ya ƙara tausaya mata sosai, ya san halin da take ciki da matsayi babba, ya san tana tattare da ajiyar Ubangiji. Mata su ne hanyar da Allah yake halittar bayi, su ne jikar da yake ajiyar bayinsa salihai domin su zamanto su ne za su ɗauki nauyin al'umma a nan gaba. Halin da yake kanmu, bai halatta ba a yi jayayya da mace, sannan a kula da lafiyarta sosai, duba asibiti da kula da zirga-zirgarta cikin sauƙi, da kula da abincin da za ta ci mai lafiya nagari, duk wani abu ne muhimmi. A lokacin da ta samu ciki, da iyayenta da iyayen mijinta su kasance sun ɗauke ta a matsayin 'yarsu ce, ko maƙota da suke za su iya taimaka mata, ko abokanan zaman gidan haya. Haka ma likitoci. Labarun da muke samu game da mata masu haihuwa da yadda suke samun rashin kula, labarun da muke samu game da mu'amalar da ake da mata masu haihuwa a asibitoci, da rashin kulawar hukumomi da asibitoci yalwatattu da mata za su haihu, da rashin kulawar unguwan zomomi a asibitoci game da mata yana da ɗaci sosai. So tari ma lokaci akan samu marasa ƙwarewa su zauna domin karɓa haihuwa, wannan yakan yi sanadiyar mutuwa. Wani lokaci saboda sakaci na waɗanda suke karɓa haihuwa, sai su tafi gaba ɗaya cin abinci ko su tafi gaba ɗaya sallah, ga mace tana neman haihuwa su barta, wata ma ana mata izgili ana cewa lokacin da kike kaza ni na sa kike yi, yanzu kuma kin sha daɗin ki, yanzu kin zo shan wahala, ana gaya mata bakan magana. Wannan ƙeƙashewar zuciya ya kai ƙarshe. Matar da take haihuwa tana buƙatar kalmomi masu taushi da jin daɗi da kwantar mata da hankali da nuna cewa insha Allahu yanzu zaki ga ɗanki da Allah zai baki. A wasu ƙasashe mutuwar masu haihuwa zero ce, amma a ƙasashenmu abin takaici, abin baƙin ciki, sau tari za a ga wasu wajen mutuwa sun haihu. Wannan abu ya isa takaici, kuma wasunsu ma asibiti, ba ma a gida ba. Asibitin da aka tanadi ƙwararru, mu sani duk matar da ta yi sakaci, mace ɗaya mai haihuwa ta rasu, ko yaro ɗaya wanda za a haifa ya rasu ya zamanto sakamakon sakacinta ne, Allah ne kaɗai san bala'in da za ta samu a duniya da lahira daga Ubangiji. Idan ta ga cewa za ta samu jin daɗi kuma tana ganin kamar ba wani abu da ya same ta a zahiri, ta sani a ranar lahira za ta tashi da laifin kisan rai. Wannan kaɗai ya ishe ta bala'i. Kuma duk wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakon sa wutar jahannama ce zai dawoma har abada. Da yawa wasu sun ɗauka dan ya ce shi musulmi, ya yi sallah, ya azumi, ya yi hajji, wani ma har ya ba da zakka, wani ma ya ba da khumsin dukiyarsa, shikenan ya ishe shi shiga aljanna. Idan muka yi haka za mu yaudari kanmu. Tauhidin Qur'ani ya saba da tauhidin da yake hannun musulmi. Tauhidin Qur'ani yana tabbatar mana da cewa akwai ayyukan da suke dawomar da mutum a wuta. Kiran kansa musulmi ba zai wadatar ba. Sallarsa da azuminsa da hajjinsa ba za su amfanar da shi komai ba idan bai kiyaye wa'yancan asasin aiko annaba ba. Waɗannan an yi su ne don su kare asasin aiko annaba, shine kyawun halaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa an aiko ne domin in cika kyawun halaye. Don kika sake kika yi sakaci ko kai sakaci, wata mai haihuwa ta mutu ko ɗanta ya mutu sakamakon sakaci, to bala'i yana kanka, hukuncin kashe ɗan adam ya hau kanka.
Kuma inda ya zamanto hukuncin Allah ne za a zartar, to hukuncin diya ya hau kansa. A yi hattara sosai, a daina ganin jini yana zuba ana kashe mutane, abin yana tafiya hakanan kamar ba hisabi. Sannan mutum ya je ya bacci lafiya lau a gidansa, kamar ya take kiyashi akan hanya, bai ma san ya take shi ba saboda kankantarsa. A hattara sosai, Ubangiji yana madakata. A kula sosai iyaye da dangi da iyayen miji. Idan mace tana da ciki, tana buƙatar kula ta musamman, tana buƙatar samun yanayi mai danshi wanda ba hayaniya, ma'ana yanayi mai aminci, cikakkiyar aminci wanda zai zamanto hankalinta ya kwanta. Kada a sake zamanto akwai wata magana mummuna da za ta ji ko wata yasasshiyar magana mara amfani, balantana ya kai ga bakar magana, balantana ya kai ga zagi, balantana ya kai ga hantara. Akwai wani lokaci ma za mu samu cewa mazan ne da kansu suke wulaƙanta matarsu mai ciki. Matarka bai halatta ka dake ta ba, balantana tana da ciki. Baka da haƙƙi a wajen Ubangiji da shari'a ka dake ta, balantana kuma tana da ciki. Hadari guda biyu. Wani jahilin duniya, matarsa ma da ta samu ciki sai ringa dukan cikin, wai me yasa ta samu ciki? Dan me yasa wawa kai mata ciki in baka son cikin? Dan me yasa ka kusance ta? Ko kuwa laifinta ne? Wannan jahilcin yana nan da dabbanci da sakarci da rashin hankali a cikin al'ummarmu. Wani lokaci ma mace za ta samu ciki, idan ya mace ce, sai mijin ya ringa jin haushin ta, wai tana haihuwar 'ya'ya mata. Wa ya gaya maka laifinta ne? Abin mamaki, laifin namiji a nan, inda ma laifi ne, ya fi na mace, domin ƙwayaƙwanka ne ba sa haifar da namiji sai mace, ba nata ba. Ƙwayaƙwanka ne suke haifar da namiji ko mace, da fomular da suke ɗauke da ita da Ubangiji ya sanya musu. Idan Ubangiji ya ga dama sai sanya maka fomular da ka samu namiji, idan Ubangiji ya ga dama sai sanya wa maniyinka fomular ka samu 'ya'ya mata. Wannan jahilci yana nan a cikin al'ummarmu mai ban takaici sosai. Idan Allah ya baka mace ta samu ciki, ka gode masa. Idan ma ba ta ɗaukar ciki, ka gode masa. Daga cikin mummunan abin da ya faru a cikin al'ummarmu shine kyamar mace don ba ta haihuwa. Tayar da wannan jahilci, kai can wannan sakarci. Da yake society ɗin musulmi an mai da shi society ɗin maza. Allah da manzansa sun zo da addini na maza da mata, sun zo da dokoki, wasu ɓangaren dokoki wanda suke sun bambanta maza da mata a wasu hukunce-hukunce sakamakon nau'in halittar da aka yi musu domin kaiwa ga kare kyawun halaye. Amma wasu sai suka fake da wannan ɓangarori, sai zamanta komai da imtiyazi, duk wani fifiko na namiji ne. Wannan sakarci musulunci bai zo da shi ba. Da irin wannan tunanin ne da ya haɗu da al'ada mummuna, ya zamanto idan mace ba ta haihuwa ta shiga uku. Amma fa in namiji ne ba haihuwa ba, shi ba komai. Amma mace, kai canki, idan kika kasance ba ki haihuwa, dukkan bala'i za a zuba miki, azabar wuta mai tsanani mai raɗaɗi a zuciya. Kamar yadda wani suna ta fama, babarsa ta cutar da matarsa, yan uwansa sun cutar da ita cutarwa mai tsanani. Daga ƙarshe sai je gwaji, sai ta bayyana shine baya haihuwa. Wai kuma a lokacin duk azabtar da matarsa da yi, duk azabtar da ita dangi suka yi da baƙaƙen manganu da cewa sai ka auro wata, ta yi kuka har ta gaji. Sai ya zo kuma yana ce mata da Allah ta rufa mishi asiri ta shiru. Haka suka ci gaba da cutar da ita cewa ba ta haihuwa, har ran da suka kumbura ta, suka tunzura ta, wata rana kawai sai ta gaya babarsa, ke ɗanki ne fa ba haihuwa ba ni ba. Da ya dawo aka gaya masa, sai ya turus, ya ce eh, gashi gashi ga abin da ya faru. Kuma lokacin duk sai jikinsu ya sanyi. Ina tsananin ku? Ku ɗora masa tsananin mana, ku shimfiɗa masa azabar izgili mana. Dan me yasa? Dan yana namiji? Wace irin al'umma ce wannan gurɓatacciya? Matsaloli irin wannan suna nan burjik, wayanda yake Ubangiji Subhanahu wata'ala ya saukar da rahamarsa da tausayinsa ga kowa, amma an shimfiɗa azaba da musiba da tsana da kyama akan wani jinsi, musamman ma mata, idan ya zamanto su ne ya zamanto wata tawaya tana tare da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.